Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood guda 10 da suka fi shahara a duniya, kama daga ƙasashen Afirka, inda wasu shaharar tasu ma ta kai zuwa ga ƙasashen Turai. Ku biyo mutum da farko wannan bidiyon haka shi domin ganin wane jarumi ne na 10, sannan kuma da jarumi ne na ɗaya wanda ya fi kowane jarumi a masana'antar Kannywood shahara a duniya. Amma kafin shiga cikin bidiyon gadan-gadan, kar ka manta, idan da farkon zuwan ka tashar mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta da yin like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Kamar yadda kowa ya sani, masana'antar Kannywood masana'anta ce ta shirya fina-finan Hausa wanda ake yin su da harshen Hausa. Saboda haka akwai jarumai a ciki wanda suke da tarin masoya. To, ba ta ɓata lokaci ba, za mu fara da jarumi na 10. Jarumi na 10 ba kowa ba ne illa Aminu Sharif Momo. Aminu Sharif, wanda aka fi sani da Momo, haifaffen jihar Kano ne da ke Najeriya, kuma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda zai iya kaiwa shekara 15 zuwa 18 ko 20 a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Aminu Sharif Momo ya yi shura da kuma fice a faɗin duniya ta hanyar fina-finan da yake na harshen Hausa. Sannan kuma ya kuma samun karɓuwa ne da tara masoya a lokacin da ya fara aiki a tashar Arewa 24, inda yake gudanar da shirye-shirye guda biyu, wato kundin Kannywood da kuma sharhin fina-finai. Tabbas a lokacin tashar Arewa 24 tana tsaka da tashe da kuma samun makallata a faɗin duniya, inda akwai application ɗinsu mai suna Arewa 24 on Demand, wanda mutanen da ba sa Najeriya suke amfani da shi domin kallon tashar Arewa 24, inda Aminu Sharif Momo ya samu dama ta wannan ɓangaren, inda ya kuma shahara, sannan kuma ya kuma ƙara samun ɗaukaka a duniya da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Inda wannan shine ya ba shi damar zuwa na 10 a cikin jaruman da suka fi kowane jarumai shahara da kuma ɗaukaka a masana'antar Kannywood. To, jarumi na tara da muke da shi a wannan jeri shine Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda ya yi tashansa ƙwarai da gaskiya irin fina-finai irin su Ɗan Marayan Zaki, Ali Ya Ga Ali da dai sauran fina-finai, kamar yanzu fim ɗinsa da yake, ko kuma wani fim da ya fito a ciki mai suna Manyan Mata. Sadiq Sani Sadiq shi ma jarumi ne wanda ya shafa shekaru da dama kuma ya yi gwagwarmaya da faɗi tashi a wannan masana'antar har ya kawo matsayin da yake ciki a yanzu. Inda kamar yadda ya bada labari a hirarsa da BBC, ya bayyana cewa lokacin da ya fara ƙoƙarin fitowa a fina-finai gani ake ba zai iya ba. Amma sai da ya fim ɗinsa mai suna Ɗan Marayan Zaki na darakta Aminu Saira, sannan daga lokacin aka tsorata, aka fahimci lallai wani yana da nasibi a wannan harkar. To, shi ma dai Sadiq Sani Sadiq, duk inda aka jero jarumai wanda suka shahara a masana'antar Kannywood za ka ji shi a ciki, inda wannan shine ba shi damar zuwa na tara a cikin jerin jaruman da muke da su a wannan jarumai guda 10. To, jarumi na takwas da muke da shi a wannan jeri shine Lawan Ahmad. Lawan Ahmad shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma mai shirya fina-finai, wanda a yanzu ya yi shura da kuma fice ne a masana'antar Kannywood, sannan ya kuma ƙara samun ɗaukaka ta hanyar fim ɗinsa da yake mai suna Izzar So. Izzar So shine series, ko kuma in ce shine fim ɗin Hausa mai dogon zango na farko wanda ya fara samun ɗaukaka kafin daga bisani Labari Na ya zo ya danne shi. Kuma yanzu haka Izzar So an kai wajen shekara 3 zuwa 4 ana yi, amma har yau ana son shirin kuma ana daɗa ƙaunar shirin saboda saƙon da shirin ya ƙunsa da kuma saƙon da shirin yake isarwa da suka shafi addini da kuma nuna ƙaunar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dai sauransu. Shi ma Lawan Ahmad ya yi fina-finai da dama kuma ya jima a wannan masana'antar, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin jaruman da ake sa su a cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood, inda wannan shine ba shi damar zuwa na takwas a cikin wannan jarumai da muke da su guda 10. Jaruma ta bakwai ita ce Fati Muhammad. Fati Muhammad tabbas fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda tabbas ita ma ta samu ɗaukaka sannan kuma ta yi fice a shekarun baya, duk da dai yanzu kusan ta daina fitowa a fina-finai. Amma a shekarun baya idan ana magana ta manyan mata da suke tashe, kai har yanzu idan aka ce za a ɗauko maganar tarihin masana'antar Kannywood, tabbas za ka tsinci Fati Muhammad a cikin wannan jeri, inda tabbas ita ma ta shahara sannan ta gawurta a faɗin duniya, inda duk inda ake maganar Kannywood za ka ji an sako ta da kuma sauran mata da kuma mazan jarumai wanda suka shahara. Inda wannan shine ba ta damar zuwa na bakwai a cikin jerin masana'antar 'yan masana'antar Kannywood da suka fi shahara a faɗin duniya. Sai jarumi na shida, wato Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad shi ma fitaccen jarumi ne sannan kuma shahararren mawaƙi a masana'antar Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin jaruman Najeriya ma gaba ɗaya wanda suka fi shahara a duniya. Kuma Yakubu Muhammad ya samu ɗaukakarsa ne ta hanyar waƙoƙin da yake a masana'antar Kannywood a shekarun baya, inda bayan ya zama jarumi kuma ya kuma gawurta. Daga bisani kuma ya zama jarumi a masana'antar Nollywood, wato masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya kenan, wanda suke fina-finansu da harshen Turanci. Wanda wannan masana'anta ta Nollywood ita ce masana'anta ta biyu a faɗin duniya, wanda Bollywood ita ce ta ɗaya. Tabbas Yakubu Muhammad ya samu ɗaukaka, sannan kuma yana ɗaya daga cikin jerin jaruman da ake ji da su a fagen ɗaukaka a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta yi fina-finai da dama irin su Dawo Dawo, Sai Wata Rana da dai sauran fina-finai wanda su ne kusan suka ɗaga jarumar. Tabbas ita ma jaruma a yanzu idan ana maganar jaruman masana'antar Kannywood za ku ji an sa ta a ciki a farko-farko sanadiyar ɗaukakar da ta samu ga ƙasa Najeriya da kuma ƙasar Ingila, inda wannan ne ya bunƙasa ɗaukakar ta har zuwa matakin duniya baki ɗaya. Kuma Nafisat Abdullahi ita ce farko ta fara jagorantar shirin Labarina, inda tabbas wannan ma ba ƙaramar ɗaukaka ya ja mata a ƙasashen Afirka ba, inda ita ma ta ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su wanda suka fi shahara da kuma ɗaukaka a faɗin duniya. Sai jarumi na gaba, wato Sani Musa Danja. Sani Musa Danja tabbas shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda ya shafa shekaru da dama kamar shekara 20 ko sama da haka ma a masana'antar Kannywood. Kuma ya yi fina-finai da dama irin su Daham da dai sauran fina-finai da yi. A shekarun baya lokacin da Sani Danja yake tashansa babu wani jarumi da yake ɗaga hannu a wannan lokaci. Kuma tabbas shi ma Sani Danja ya kuma ƙara samun ɗaukaka a lokacin da ya zama ministan samari na Najeriya, sannan kuma shi ma jarumi ne a masana'antar Nollywood, wanda kusan a Kannywood ma a jaruman da suka shiga Nollywood kusan yana sahun gaba-gaba, wanda idan ba a sashi a na ɗaya ba to zai zo a na biyu, inda shi ma Sani Danja ya samu ɗaukaka a faɗin duniya baki ɗaya, da cewa yanzu ya ɗan yi sanyi. Sai jaruma ta gaba, wato Hadiza Gabon. Hadiza Gabon tabbas fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, 'yar asalin ƙasar Gabon, wadda ita ma ta yi fina-finai da dama irin su Ali Ya Ga Ali, game da take shirin mai suna Manyan Mata da dai sauran fina-finai da Hadiza Gabon ta yi. Inda tabbas ita ma yanzu idan ana jerin ko kuma in ce idan ana lissafa jaruman masana'antar Kannywood za ta shigo sahun gaba-gaba saboda karɓuwa da kuma karɓuwa da ta yi a gurin mutane da kuma samun ɗaukaka da ta yi, inda a faɗin duniya ma ana magana ta a masana'antar Kannywood baki ɗaya. Sai jarumi na gaba, wato Sarki Ali Nuhu. Sarki Ali Nuhu tabbas kusan idan ana maganar Kannywood ma ana cewa shine King of Kannywood, wato sarkin Kannywood. Ali Nuhu shahararren jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda aka daɗe ana damawa da shi, kuma jarumi da tun da ya fara tashansa har yau bai sauka ba sama da shekaru da dama. Wanda tabbas inda ana maganar Kannywood, Ali Nuhu za ku ji a sahun gaba, sannan kuma yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka shahara kuma aka fi sanin su a duniya. Sai jaruma ta gaba, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce wadda shahararta ta kai har ƙasar Indiya, domin ta fito a cikin wani fim mai suna Khuda Haafiz na Vidyut Jammwal, wanda shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood. Kuma ita ma Rahama Sadau ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Nollywood. Sannan a yanzu haka akwai fim ɗinsu da za su saki a ranar 1 ga watan Januwari na shekarar 2024 mai suna War, wato yaƙi kenan, inda za su saki wannan fim ɗin ne a ranar 1 ga watan shekarar da za mu shiga kenan, watan farko. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suka ja ragamar shirin a masana'antar Nollywood, kuma fitacciyar jaruma ce. Kuma a kwanakin baya ma sun fara ɗaukan wani shiri na 'yan ƙasar Faransa, wanda har yanzu dai ban ba mu da cikakken bayani akan wannan shiri.
Sannan da shekarar da za a saki shiri, uwa uba ma sunan shirin. Inda tabbas ita ma Rahama Sadau ita ce jaruma ta biyu da ta fi shahara a jaruman masana'antar Kannywood a faɗin duniya. Sai jarumi na ɗaya, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango shine jarumin da ya fi kowane jarumi a masana'antar Kannywood shahara a faɗin duniya. Domin a shekarar 2021 BBC sun ayyana shi a matsayin Bahaushe mai magana da harshen Hausa da aka fi sani a duniya. Inda bayan da aka shigo shekara ta 2022 sai Aliko Dangote ya bige shi daga wannan kambu, wato Aliko Dangote ya zama shine na ɗaya. Amma yanzu tunda magana muke ta masana'antar Kannywood, Adam A. Zango shine jarumin da ya fi kowane jarumi shahara a faɗin duniya. Duk da dai idan ana maganar Kannywood ɗin da an ce Ali Nuhu za ku ji an ce Adam A. Zango, amma ta ɓangaren shahara Adam A. Zango ya fi Ali Nuhu shahara a faɗin duniya. To ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section da kuma jarumin da kuke gani shine ya fi shahara da gawurta da kuma ɗaukaka a faɗin duniya. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bis salam.